Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Buhari ya yi jawabi da jin Tinubu ya zama sabon shugaban ƙungiyar ECOWAS. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Muhammadu Buhari ya taya Tinubu murnar zama sabon shugaban ƙungiyar ECOWAS. A jiya ne tsohon shugaban ya fitar da jawabi ta bakin mai magana da yawunsa Garba Shehu. Garba Shehu yana fatan ƙasashen yammacin Afirka su samu ci gaba a lokacin Tinubu. Muhammadu Buhari ya fitar da jawabi bayan ya samu labarin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙungiyar ECOWAS. Zakabel ta kawo labari cewa Muhammadu Buhari ya taya Bola Ahmed Tinubu murnar samun wannan matsayi da ya samu. Muhammadu Buhari, wanda ya miƙa Tinubu mulki, yana fatan yammacin Afirka ta samu ci gaba a lokacinsa. Da yake magana ta bakin Garba Shehu, tsohon shugaban Najeriya ya yi fatan ƙungiyar ta dawo da martabarta a lokacin magajinsa. Daily Nigerian ta rahoto Malam Garba Shehu yana cewa da Tinubu babban nauyi aka bashi. Mutanen yammacin Afirka sun ɗora tilin nauyin jagorancinsa akan shugabanmu. Aikinmu ne a matsayin 'yan ƙasa mu mara masa baya kuma kada mu bashi kunya. Ina roƙon Ubangiji a matsayinsa na shugaban ƙasashen Afirka ya dawo da martabar ECOWAS a matsayin jagoran demokuraɗiyya da kuma shugabanci na ƙwarai, kuma ginshiƙin yaƙi da ta'addanci da kuma sauya yanayin nahiyar. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.